Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Abin da suke faruwa yanzu a Najeriya ba haka suke ba da farko, a jamhuriya ta farko.
Gwamnatin jihar Kano ta janye dokar hana fita a jihar baki ɗaya.
Cewa in Allah da gwamnati za ta shigo ba tare da ɓata lokaci ba.
Yanzu haka an ƙara samun mutane 30 da suka nutse a cikin ruwa, yayin da wasu kuma suka riga mu gidan gaskiya.
To gaskiya dai bakin mashayan na bakin gari, to ruwan sun yawa, sai akwai mutanen da ka ta aiki.
Allah sarki duniya, wani magidanci da 'ya'yansa su bakwai sun rasu saboda cin abinci mai ɗauke da sinadarin rogo. Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniya Rumfar Kara. Sai ku biyo. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci, wanda nisa na Abdulrazak Darma da Radar Ilahu zan gabatar da shi. Idan muka fara yaye labulan shirin namu da batun yadda jama'ar Kano suka shiga cikin murna tare da ci gaba da gudanar da sallah alƙunutu domin samun afuwa bisa halin da ake ciki. Yanzu dai gwamnatin jihar Kano ta janye dokar hana fita wadda aka sanya ta domin bayar da kariya da kuma samar da tsaro a jihar baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir ne ya bayyana haka lokacin da yake jawabi ga manema labarai a ziyarar da ya kai babbar kotun jiha don ganin irin barnar da matasa suka yi lokacin da aka gudanar da zanga-zanga.
Dokar hana fita da zirga-zirga, kuna gani da mu da dukkan shugabannin jami'o'in tsaro a wannan jiha mun ga cewa lokaci yayi da za mu janye wannan doka. So da haka daga yau mun janye doka, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, duk wanda baya son jihar Kano, Allah ka kawo mana da shi. Duk wanda yake son ya ƙara kawo fitina a jihar Kano, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka dawo mana da zama lafiya da kwanciyar arziki.
Gwamnan Kano ya ce gwamnati za ta ci gaba da bayar da tsaro da gyara guraren da suka dace a gyara su.
Ina so ne amfani da wannan dama a ƙarshen tabbatarwa da babban mai shari'a ta jiha ta hannun shi babban rijistra cewa in Allah da gwamnati za ta shigo ba tare da ɓata lokaci ba domin ta gyara muku wannan gini, ta samar muku da kujeru da tebura da na'urorin da aka sace na computers. Haka kuma za mu saka muku sola, ba sai kun dogara akan janareta sannan za ku samu wuta ba insha Allah. Sannan za mu ɗau matakai na kawo masu gadi ƙwararru na zamani wanda za su ci gaba da taimakawa sauran jami'an tsaro, musamman police da SS da civil defense da ake kaiwa suna kare ofisoshin gwamnati. In Allah ya da akwai masu gadi na zamani na Corporate Security Institute.
Ko yaya al'ummar jihar Kano suka ji da janye wannan doka baki ɗaya?
Gwamnati da ta buɗe wannan doka da aka sa, kuma muna roƙon gwamnati da za ta taimaka wurin duba al'amuran da ake ciki na wannan rayuwa.
Alhamdulillah, muna farin ciki da janye wannan doka da aka yi, mun ji daɗi sosai. Allah saka da alkhairi.
To muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. A yayin da al'umma suka dukufa domin gudanar da yin sallah ta alƙunutu da gudanar da addu'o'i don samun rahama da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima da kuma halin da aka tsinci kai a ciki. Al'ummar jihar Kano ne maza da mata suke ci gaba da gudanar da addu'o'in don miƙa lamuransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da shirin Duniya Rumfar Kara ya zagayen kuturin Kanawa dangane da yadda al'ummar jihar Kano suka himmatu wajen yin sallolin tare da yin jawaban da za su kwantar da hankali. A nan ne shirin namu ya jiyo cewar al'ummar unguwar Maidila Sabuwar Gandu suna nasu gabatar da sallar bayan waɗanda aka gabatar a masallacin Juma'a na gidan Baban La'ila da ma gurare daban-daban da masallacin Goron Dutse da kuma cikin gari, dukkaninsu sun gudanar da sallar ta alƙunutu don samun rahama da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Burin mutanen wannan unguwa da kuma abin da aka kafa jihar Kano da shi, addu'a shi ya kafa jihar Kano. Wannan mataki da muka ɗauka ba wani dalili ne ba illa faci gani muka yi an fito an nuna ra'ayi ya kai ga matasa sun shiga wani hurumin wanda ba shi ba ne. So muka ga cewa kuma komawa ga addu'a shine mafita, wanda da dan majalisar tarayyar mu da sanatocin mu da gwamnan mu da shugaban ƙasar mu muna da tabbacin cewa addu'a shi zai bankara su su yi abin da ba su yi niyyar yi ba.
Talauci, fatara shine abin da ya sa muka yi sallah muka roki Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a ciki. Eh, saboda gaskiya ba mu da wani ƙarfi sai ƙarfin Allah. Shi kaɗai ne, tunda duk wani kira an yi, an yi, an yi a rediyo, jama'a matasa sun fito sun yi protest, ba abin da ya faru. To amma kuma sai muka ga in muka koma ga Ubangiji shi kaɗai ne kat.
Yanda muka kalla lamarin, muna da yaƙini in Allah da Allah ya amsa abin da muka roƙa. Da dama mun fito mun yi wannan addu'a ne ba don komai ba, don miƙa koken mu ga Allah subhanahu wataala, domin shi ya mu roƙe shi kuma zai amsa. To mun yi wannan addu'a da yaƙini in Allah da Allah ya amsa mana dukkan matsalolin da suke damun ƙasar mu da jihar mu da unguwar mu baki ɗaya. In Allah da muna sa ran Allah zai kawo mana ƙarshen su.
Malam Hamza Jibril shine limamin da ya jagoranci gabatar da wannan sallah ta alƙunutu, ya shaidawa shirin namu cewa.
Ya karɓi tubanmu, ya magance mana matsalolinmu. Muna da sako da muke so 'yan uwanmu 'yan jarida da muka ga, muna kuma fatan idan Allah ya sa ya ji saƙon nan namu, ya saurari saƙon, ya sani cewa ba a mulki sai dan mutanen da ake mulka. Idan babu al'umma to babu sauran wani mulki. Idan an yi mulki an yi wa mutane adalci, to mulki yana ɗorewa, ko mutane sukan kau da kai daga wannan mulki, ka tafi kai ta shekara, kai ta shekaru, kai ta shekaru da yawa, ba ruwan kowa da kai. Amma idan mulki ya zama za a zalunci mutane, to mutane ba za su saurari wannan mulki ba, kuma za su riƙa yin addu'a ta koma baya akan wannan mulki, ba za kuma ka ga nasararsa ba. Ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, kuma Ahmad Bola Tinubu shugaba musulmi ne. Manzon Allah ya ce wanda duk Ubangiji ya sallada masa wato ragamar al'umma kuma ya kuntata musu, ya Allah kai ma ka kuntata masa. Wanda kuma ya taimaka musu ya jiyar da su daɗi, ya Allah ka jiyar da shi daɗi, ka rahama masa.
To muna fatan al'umma za su himmatu wajen miƙa lamarinsu zuwa ga Allah, domin shi ne mai bayarwa kuma shi yake hanawa. Allah ya datar da mu. Sanin kowa ne a halin da ake ciki na rashin samun abinci mai gina jiki wanda yake hallaka mutane. Matsalolin da ake fuskanta na tsadar rayuwa ya sanya magidanta suke kama-kaman abin da za su kai bakin salati da kuma abin da za su kai wa iyalinsu domin samun kwanciyar hankali. Ta hakan ne za ka ga wasu tafasa ko dusar masara ko dusar awara suke sarrafawa su ci. Wasu magidantan haka suke haƙura da iyalinsu babu abinci su kwanta a cikin dare. Yanzu dai wani magidanci ne da iyalansa su bakwai suka riga mu gidan gaskiya bayan da suka ci wani abinci da aka sarrafa shi da rogo. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Hauwa Umar Tela, kuwa ina lamarin ya kasance?
Lamarin dai ya tayar da hankalin al'ummar ƙauyen Rinjin Barmo da yankin Kajiji a ƙaramar hukumar Shagari ta jihar Sokoto. Malam Muhammadu Modi, magajin Rinjin Barmo, ya bayyana wa shirin Duniya Rumfar Kara cewa abincin ya yi ajalin magidancin mai suna Malam Abubakar da matarsa Aishatu da 'ya'yansu biyar. Mai unguwa Muhammad ya ƙara da cewa lamarin ya ɗaga musu hankali kuma akwai rashin abinci da matsalar noma da suke fama da shi. Sai dai faruwar lamarin, kwamishiniyar lafiya ta jihar Sokoto, Asabe Balarabe, ta kai ziyarar ta'aziyya ƙauyen bayan aukuwar lamarin. Kwamishinar lafiyar ta ce ma'aikatarta za ta gudanar da bincike domin gano ainihin abin da ya faru domin sanar da gwamnatin jihar a ɗauki matakin da ya dace. A ƙarshe ta ce ma'aikatarta ta ɗauki jinin wani matashi da ya tsallake rijiya da baya bayan cin abincin da ake zargi domin gudanar da gwaje-gwaje.
Hausa dai sun ce kowa ya ji kan wani Allah zai ji kansa. Da fatan masu hannu da shuni da sauran al'umma da mahukunta za su kalli irin halin da ake ciki na yunwa da take galabaitar da al'umma, musamman magidanta. A wani labarin kuma, mahukunta a jihar Sokoto sun ce ana fargabar mutum 16 ne da suka rasa rayukansu bayan wani kwale-kwale makare da mutane ya kife da su a cikin ruwa. Kwale-kwalen na ɗauke da manoma ne inda suke ƙoƙarin zuwa gonakinsu na shinkafa a ranar Lahadin da ta gabata.
An shiga an zamna, sai kama ɗiban ruwa, sai kama ɗiban ruwa, sai ya noce, kuma inda noce akwai zurfi wallahi.
To dama shi wannan kwale-kwalen naka akalla mutum nawa ya kamata a ce ya ɗauka?
15. Fadama na suna sun ta suna da tsuntsaye za suna fadama wurin ayin wuta, wasu kuwa suna wurin yankan shinkafa, wasu kuwa suna wurin bugun shinkafa.
Hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA ta ce akwai mutum 19 da suka tsira da ransu yayin da aka gano gawawwaki kuma, sannan kuma akwai mata da yara da ke cikin waɗanda suka ɓace. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Dundaye Da ke jihar Sokoto, masu ninkaya da kuma masu kamun kifi na cikin waɗanda suka shiga aikin ceton.
Rana biyu a ciki, ramunan ma bakin ruwan mutane sun taru ana da agaji. To gaskiya dai bakin mashaya na mashayan na bakin gari, to ruwan sun yawa, sai akwai mutanen da ka ta aiki da mata da maza suna ta aikin shinkafa, sai Allah ya kawo wannan Isra'il din an shiga jirgi, shi lokacin da direban jirgin ya ce suna tafiya ɗaya ne shi dawo ganga a yi mutane. To ka san al'amarin Allah in ya to babu za a yi siyawa. To wallahi dai an ce dai mutane da dama waɗanda suka sa su, amma waɗanda suka tsayar da kansu ba amma iya gane su don saboda ka san ba a cikin hankalin kai, ba a cikin hankali.
Jami'an da ke kula da bayar da agajin gaggawa sun ce jirgin ya ɗauko ninkin mutanen da ya kamata ya ɗauko ne.
Na yi ƙoƙari na kire nema kusan dai 35 aka ce suka samu matsalar. Akwai guda da an ka ceto, amma shi wannan shi ya mutu. Sannan akwai saura wanda ake gani suna nan sun wuce ƙasa.
Wada a makon da ya gabata ne manoma da matafiya su ne suka nitse a cikin ruwa bayan da jirgin ya ɗauko su a jihar Jigawa domin tsallakar da su, lamarin da ya sanya ruwan ya kifar da su. To wannan kenan. Wani sabon rahoto da ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta fitar ya nuni da cewar an samu ƙaruwar rashin aikin yi ga matasa a duniya. Tsawon shekaru 15 kenan ana fuskantar tsanani. Sai dai a cewar rahoton ya ce ba duka yankunan duniya ba ne suka farfado daga tsarin annobar corona. Maryam Shafi'u Sabaru tana da ci gaban wannan labari.
Ƙungiyar ta ILO ta ce matasa marasa aikin yi a ƙasashen Larabawa da kudu maso gabashin Asiya da kuma yankin Pacific adadin ya zarta na shekarar 2019. Rahoton ya kuma yi gargaɗin cewa mata sun fi yawa fiye da maza marasa aikin yi ko kuma rashin ilimi. Ko a Najeriya an bayyana cewa rashin aikin yi ya yi yawa, hakan ya sa 'yan Najeriya suke cikin ƙila waƙala. Yayin da shirin Duniya Rumfar Kara ya ji ta bakin al'umma akan batun rashin aikin yi, sun bayyana cewa akwai sauran rina a kaba.
Sunana Malam Idris Hamisu Shehu. A kuma tunanina, a kuma hangena, ina ganin dalilin da yasa matasa suke zama jobless. Bare ma matasan da suke cikin Kano State, zaki ga kamar cewar wayannan matasan akwai su da raina sana'a. Zaki ga yawanci wayanda suke shigowa su samu abin da suke samu kuma su yi sana'a, zaki ga wasu ne daga wasu ƙauyuka haka. Amma in dai a cikin garin Kano ne, zaki ga a cikin matasan mu akwai raina sana'a.
Mai magana na fi Aliyu Abdullahi. Ni a tunanina abin da ya sa matasa ba sa samun aikin yi daga sama ne. Kamar ma'aikatu namu, akwai ƙananan ma'aikatu, kamar ni da nake unguwar Sharaɗa. Na san ma'aikatu wayanda a lalace sun fi guda 100 zuwa 150 wayanda sun mutu. Me dalilin da ya sa suka mutu? Wuta ne da babu. Ko ni yanzu da nake aiki daga ni sai yaro na guda ɗaya. Tunda shauran ma'aikatan wanda muke aiki da su, dalilin rashin wuta ya sa duk na sallame su, ba zan iya riƙe su.
Abin da yake janyo rashin aikin yi na matasa tun daga rufe masana'antunmu da aka yi na duka ma Najeriya, zan ce ma ba ma na Northern Najeriya kaɗai ba. So shine abin da ya fara janyo matsala.
To ai Hausawa sun ce rashin aikin yi mutuwar zuciya. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Ilimi, ilimi, maraba da ƙasaitacciyar makarantar Jiham International School.
Shin kun shirya samarwa da 'ya'yanku ingantaccen ilimin addini da na zamani tun daga tushe?
Jiham International School makaranta ɗaya tilo da take da fasihan malaman koyo da koyarwa a fannin Turanci, lissafi, Larabci tamkar a ƙasar Egypt da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Jiham International School muna da fannin kimiyya da fasaha da kuma ilimin kiwon lafiya, baya da ilimin koyar da kasuwanci.
Muna da ƙwararrun malaman Islamiyya. Wani abin sha'awa, mun tanadi fannin 'yan tafis a ranakun Asabar da Lahadi.
Nu'ayyim da Mufida, ku tashi na hanzarta kai ku fara daga pre-nursery, nursery, primary school, junior secondary school da kuma senior secondary school.
Ku dai ku kasance a adireshinmu namba 4459 Ja'in Yamma, gidan marigayi Lajin, lambar waya 08062682803. Jaham International School, a ba alfaharin iyaye da 'ya'yansu.
Jiham International School a bar alfaharin iyaye ga 'ya'yansu.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma wani bawan Allah ne mai sana'ar walda da da ke yankin Fanisau ya shigo shirin namu hannu a ka, kana kuma yana gursheƙen kukan ga mahukunta da duk masu ruwa da tsaki da su yi wa Allah da ma'aiki su kawo masa ɗauki. Mutumin mai suna Sadiq Badamasi ya ce shi kansa ya ga taskon rayuwa a lokacin da ya zargin wani jami'in lafiya da ke da ɗakin shan magani a unguwar Jaba, ma'ana kemis, mai suna Maniru mai kemis, yana zargin ya cutar masa da ɗiyarsa.
Bayan na ban masa ita tsawon awa ɗaya da wani abu, na sake dawowa sai na ga ruwan bai ƙare ba, sai na sake bashi lokaci zuwa ƙarfe 2:30 zuwa 3:30 na koma, sai na zo na tarar an kawo ta bakin kemis ɗin nasa ya ajiye ta. Nan take yarinya na sake ɗaukan ta na tafi da ita gida, tana wani hali haka, da tana bayan mashin ɗina, abin bai yi ba, na sake dawo da ita gaban mashin ɗina, muka je muka kwantar da ita, ni da uwar yarinya muna ta mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta cewa abba nan ɗina ciwo yake, nan ɗina ciwo yake. In muka rasa ni da maman yarinya me yake mana daɗi?
Tun da fari dai Sadiq mahaifin yarinyar ne da yake bayyana cewar wannan al'amari ya ɗaga masa hankali. Ya ce ‘ya'yansa guda uku ne, namiji ɗaya mata biyu, sai ya kai su gurin Maniri mai kemis domin duba lafiyarsu. Nan take wa namijin da macen allura tare da ba su magani. Ita kuwa ɗayar ya ce sai ya kwantar da ita a gadon asibiti domin ƙara mata ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya mai girma gwamna da mai girma sarkin Kano da mai girma duk wani mai faɗa aji a ƙasar nan, ina roƙonku dan Allah dan Annabi a taimaka a kawo mini ɗauki a halin da nake ciki. Ina da 'yata, wani jami'in lafiya na kai masa ita ba ta da lafiya, ya ba ta magani tana zazzaɓi, sai ya ce sai an ƙara mata ruwa.
Hakan ya sanya ya tafi gida, daga bisani ya dawo domin ya duba lafiyar ɗiyar tasa. Dawowarsa ke da wuya sai ya ganta a ƙofar kemis ɗin tana fama da kuka, har ma ya kalle ta ciwon da yake tattare da ita halin yanzu ya fi wanda ya kawo ta. Hakan kuma wannan mai kemis ya ce wai ya sallame ta. Daga bisani ya mai da ita gida domin ci gaba da kula da lafiyarta. A nan ne mahaifiyarta ta ga dacewar a ƙara mai da ita zuwa wani asibiti domin ta ganta cikin wani yanayi kuma jini yana zubowa a jikinta. Kamar yadda mahaifin ya ƙara shaida a shirin Duniya Rumfar Kara.
Wajen ƙarfe da 4:30 zuwa 5 na sake fitowa daga gida, na dawo shago na. Can ba daɗe ba, bayan wajen awa 1 da ɗan mintuna, maman ta sake kira na take cewa yarinya nan zo in tarar jini ya ɓarke yana zuba. Nan take ina zuwa sai na tarar da jinin ya yi yawa. Ina ɗaga yarinyar nan sai na ga gaba ɗaya jini ne yake ta bulbulbul haka yana fitowa da guda guda da hauransu. Na kira shi ya ce cewa an kawo masa ita, sai na kawo masa ita da ni da maman yarinyar. Maimakon ya duba jami'in lafiya din, ana ce masa Manira mai kemis Jaba, sai ya rubuta wai su kayanin mu tafi su kayinin. Na tadda likita na ce a taimaka a duba mana ita, sai ta duba mana ita ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan waye mata wannan danyen aiki? Sai aka ce maza maza a kawo mata jini. Aka je aka gwada jini na aka ɗiba, kafin a kawo din ina kan gwada, bayan an ja jinin kawai na ji kiran uwar yarinya ta ce yarinyar nan Allah ya mata rasuwa.
Sadiq Badamasi ya ce abin da yake ƙara ɗunguma zuciyarsa shine yanzu haka yarinyar ta rasu, inda ta rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano tun a ranar 2 ga watan Ogasta, wato rana ta biyu da fitowa zanga-zangar tsadar rayuwa. Hakan ya sanya yake neman ƙungiyoyin a kare haƙƙin ɗan adam da su nema masa haƙƙinsa na sanadiyar rasuwar ‘yarsa, wanda ya ce abin ya ɗaga masa hankali. Sai dai yayin da aka kai wannan al'amari zuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Kwamar AA Haruna Ayagi, ya ce za su bibi wannan al'amari domin tabbatar da gaskiya kan wannan batu. Mu ma za mu ajiye wannan batu a mala tare da bibiyar ina aka dosa kuma ina aka tsaya don bayyana gaskiya da adalci a kai. Su kuwa al'ummar unguwar da ke dab da filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano su ne suke koka tare da ƙorafi akan yadda suka wayi gari da ganin za a gine musu hanya da suke amfani da ita. Sai dai waɗanda ake zargi za su gine wannan hanya sun bayyana cewar hukumar KNUPDA ce ta mallaka musu. Ga dai mutanen yankin yadda wasu daga cikin mazauna wajen suka shaida wa shirin Duniya Rumfar Kara.
Bara burbi a cikinmu sun zo.
Amma ya aka yi kasan ɓata gari ne misali?
A'a, domin shekaran jiya wani ya zo daga cikinsu, a cikinmu akwai wanda shi ma mutum ne wanda na gaban gwamna na ɗauko shi IBB muka zo nan da shi, nake nuna mai gashi domin ya kirawo MD na KNUPDA, ba ni da direct alaka da shi, ya kira ni haɗa ni da shi, ya ce bai sani ba.
Kuma shi wannan wurin titi ne a nan, tun asali wannan wurin titi ne. Ni kaina na fi kusan Shekara 40 ina nan, yanzu kawai sai muka ga mutum ya taso. Tun shekaran jiya ake wannan abu ɗaya. An yi da su suka tafi, yanzu sun zo da takardu. Shi MD ɗin Kano State Urban and Rural Development Authority ma ya ce shi bai ma san da wannan maganar ba.
Kazalika Anas Dan Maliki ya ce yin wannan aiki ya saba da doka, kuma suna kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya daƙile wannan nufi na gine hanyar da al'umma suke wucewa.
Wurin yin gadan nan da aka ce za a yi shaguna a wurin, dama can gada ce a wurin, kuma dama duk wanda ya ga wurin ya ji zabin dama da gada ce. To an turo an su dan tsohon gwamnati suka bar wannan gwamnatin, sun zo za su zo su yi mana abubuwan da bai kamata ba, saboda a wancan gwamnatin an ƙyale su sun yi abubuwan da bai kamata ba, yanzu za su zo su yi mana. To mu ba za mu yadda ba. Muna goyon bayan Alhaji Anas Dan Maliki akan wannan abu na jagorancin zamantakewar lafiya da bayyana hanyoyi na magudanar ruwa domin mu samu sauƙi.
To da yake wannan batu an alakanta shi da hukumar tsara birane ta jihar Kano wato KNUPDA, muke ƙoƙari domin jin ta bakin hukumar, amma mai magana da yawun hukumar Bahijja Malam Kabara ta ce za su binciki wannan al'amari don tabbatar da gaskiya tare da ganin an ajiye ƙwarya a gurbinta. Yayin da muke ci gaba da bayyana muku irin batutuwan da magabata suke ambatawa domin samun nasara da ci gaban ƙasa Najeriya. A dai cikin taɗin da muke yi da kuma kawo muku alewa irin ta da marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule da yake bayyana cewa.
To yanzu abubuwa sun rikice, abin da suke faruwa yanzu a Najeriya ba haka suke ba da farko. A jamhuriya ta farko wayannan dattijai sun yi mafarkin ba da dadewa ba yadda aka faro ɗin nan bayan independent. Najeriya cikin 'yan shekaru kaɗan 15, 20 za su dace kunnen doki da kowace babbar ƙasa a duniya. A wannan ma lokacin cewa ake ƙasashe guda uku masu tasowa, India, Brazil da Najeriya, za su kunnen doki da kowace ƙasa a duniya cikin shekara 20. Yau ga India ta kai gaci, yau ga Brazil ta kai tseko. India na ta zama nukiliya ma. India tana yin jiragen ruwa, jiragen sama, motoci, makamai iri-iri. India ga su yau duk duniya babu masu yin likitoci irin su. Wajen kwamfuta ɗin nan suna gaba. India in yau in banda China ba ƙasar da tattalin arzikinta yake tafiya da sauri kamar India. Su ne na biyu a duniya.
Kazalika marigayi ɗan masanin Kano cikin dai nishaɗi da farin ciki tare da tabbatar da cewar tsoron Allah da adalci shine zai gyara Najeriya ya shaida mana cewa.
To in Allah da za mu tsallake. Ba da banza ba Allah ya haɗa Najeriya wuri ɗaya, kabila daban-daban, addini daban-daban, harshe daban-daban, kai yanayin ƙasa ma daban-daban. Ubangiji subhanahu ta'ala inda ya ga dama sai ya yi mu duk iri ɗaya, amma cikin ikonsa ya yi mu daban-daban.
Fatan wannan shiri namu shine ya haska, ya lalubo, ya sanar da mahukunta da al'umma su sani cewar akwai amanar da Allah ya ɗora musu don a gudu tare a tsira tare. Yanzu kuma za mu ƙara leƙawa zuwa ga saƙonnin da kuma sauraro kukan aiko mana tare da Maryam Shafi'u Sabaru.
Saƙonmu na farko cewa yake, Salam Muhasa Rediyo, a gaskiya kuna ba mu nishaɗi, Allah ya ƙara basira, saƙo daga Abba Baban Fati Zarewa. Shi ko wannan saƙo cewa yake, al'ummar Sokoto da sauran jihohi, Allah Ubangiji ya kai muku ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sako daga Sadiya Sa'id Na'ibawa. Shi ku wannan sako cewa yake, Allah ya kawo sauƙi a ƙasar mu, sako daga Sunusi Ubala Karo Tsamiya. Ma ji magani ta yadda za a kama aljanu, 'yan sanda a mai da himma, sako daga Aisha Abdulmumin unguwar Daɓai. Wannan saƙon cewa yake, Allah ya ba mu damina mai albarka, amin. Sako daga Sayyada Ummita Awwal Sharifai. Wannan saƙon fatan alkhairi daga Alhaji Hamza Rabi'u Santar Rago, kasuwar Gari, layin Milo. Sai saƙon Hajiya Kubura Abubakar Bichi da saƙon Harisa Abdulrahman garkuwar Hassan Abdu Mai Bulawus da saƙon Hassan na Usaini yayan Gambo 'yan awaki. Dukkaninsu fatan alkhairi suke da shirin Duniya Rumfar Kara.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964. Daga ɓangaren masu neman taimako ko wata matashiyar yarinya ce bayan Allah take neman agajinku da a taimaka mata a biya mata cikon kuɗin makaranta ₦200,000 wanda ya mata cikas, kuma duk cikin rigarsu ita ce Allah ya sahalewa ta yi karatu. Karatun dai na lafiya ne a wata kwaleji da ke ƙaramar hukumar Bichi, amma cikin malaman makarantar wani ya biya mata 50,000, saura 150,000. Bayan Allah take nema agaza mata.
Ga wanda Allah ya ba wa iko zai taimaka, sai ya zo shirin Duniya Rumfar Kara domin ƙarin haske a kai. Duniya Rumfar Kara. Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Mubarak Ibrahim Mandawari, Hauwa Umar Tela, Maryam Shafi'u Sabaru, har ma da Hassan Abdu Mai Blouse, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar, nake cewa Allah ya ji shema khairan, na barku kalau, sai kun sake jina.